Kallon da sauraron mu na nuna shafin yau albarka, kamar da aka sani dai, sunana Jamilu Bauchi, ɗan autan mahalba na garin Katsina, kuma ga mu a cikin garin Tsiga.
Rafin Ƙaro.
Na ya sunan Ga mu a Rafin Ƙaro.
Rafin Ƙaro.
Kamar da kuke gani dai, na yi hira da mahalba daban-daban, kuma na yi hira da maharauta daban-daban, amma alaikum salam, amma dai yau barka dai, amma dai a cikinsu na yi karo da mutum guda wanda ya bani nama. Akwai Hassan Baban Duna Funtuwa, shi ma ya bani nama, amma shi busasshe ya bani, ya bani kafar gida, ya bani kafar zomo. To Boshe, muna godiya. Da farko za mu so mu ji me sunan Boshe.
Murtala.
Murtala. Na'am. To Boshe, a ce daga lokacin da aka fara farauta zuwa yanzu an kai shekara nawa ana yi?
Gaskiya shekarun da ɗan yawa.
Na'am.
An ɗan kwana biyu tun ana yi dai da danƙo.
Na'am. Bakan danko.
Ana yi da danƙo, aka koma da farko dai aka fara da 'yan karnuka, aka fara da karnuka, aka fara da danƙo.
Na'am.
Aka zo dai har yanzu aka koma bindiga.
Na'am.
Ana ta jujjuyawa dai har yanzu ana ta murginawa.
Na'am.
Hidimar tamu dai gaba ɗaya ta haƙuri ce da amana.
Gaskiya ne.
Duk wanda yake wannan hidimai, abin da ake so da shi, duk inda zai shiga ya fita ya zamanto a ce mai gaskiya ne.
Haka.
Kamar yadda manyanmu suke gaya mana, su Ɗan Juma, su Aliko, su Ɗahuru, su Lawai Sarkin Mayu.
Na'am.
Muka koma Kano, wanda muke tafiya da su, abokan tafiyar nawa, zuwa su Kaɗo, su Bahago, su Audu, su Rabilu, duk 'yan Kano ne.
Na'am. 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 Na'am.
Duk muna tafiya, mun taka da su daji da kanan zuwa Abuja, duk muna shiga in Allah da kuma lafiya lau muke gamawa da hidimai. Ita wannan tafiya ba ta son sakare.
Gaskiya ne.
A duk lokacin da zaka tafi, abinda manyan namu dai suke ta ƙara maimaita mana, kada kai hulɗa da na banza.
Na'am. Haka.
Duk hidima irin wannan, ita abin da take so amana.
Na'am.
Duk wanda zaka yi hidima da shi irin wannan, to dama mu an riga an zira mana ido ne a gani a cikin hidimar tamu mai zami.
Na'am.
Ita ko hidimar farauta daman ɗayan biyu, ko ka samu ko ka rasa.
Dole.
To ita hidima ce ta haƙuri, ba wai hidima ba ce ba ta kwaɗai ko ta wani abu, a'a, sa rai ne.
Na'am.
In ka sa ranka da wannan hidima, da kowa za ka iya hulɗa kuma da kowa za ka iya tarayya.
Na'am. To, Bauchi, farauta kusan a nan arewacin Najeriya kusan ta kasu kashi uku. Akwai farauta ta bindiga wadda kake yi, akwai ta kere, akwai ta tarko.
Ƙwarai ƙwarai.
Me yasa ka zaɓi ka dinga yin farauta da bindiga?
Eh, abin da yasa nake farauta da bindiga, ita tana da sauƙi
Na'am.
akan in ka iya hannunka. Tana da daɗin yi, kuma su karnuka wani lokaci in ka tafi, tunda mu ba wani daji gare mu nan ba kamar can kudu da ake tafiya. Can kudu ne dole sai dai farautar ta kama, in ta gayya ce za ka iya tafiya da karnuka.
Na'am.
Kamar nan gida kuma in muka dawo muna ɗaukar bindiga saboda muna bin tsarika da 'yan makware da harbiyoyi.
Na'am.
Saboda farauta tamu ta nan gida duk gida ce, in ka dawo gida abin ba wani mai ƙarfi bane ba, sai dai sabo da haƙuri.
Na'am. Haka.
Duk abin in ka biye ba wani abu bane ba, haƙuri ne.
To Bauchi, halbi kowa ya sani abu ne mai haɗari.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma musamman tsari. Me yasa ka yi shahara a ɓangaren kama tsari? Kuma gashi shi tsarin nan an san cewa yana da bala'in ƙwari. Yanzu daga guda cikin kula ina ci.
Gashi fa.
Ya aka yi wannan tsari ya taɓa yi maka wani ƙwari a cikin tsarurrukan da ka kama tun daga sadda ka fara kama shi zuwa yau, ko kuwa abin yake ne?
Gaskiya ai ita hidimar duka ta sirri ce. Hidimar nan ta sirri ce, saboda duk wanda ka gani akan sana'a shi, to an ce kowa a gidan shi sarki ne.
Haka.
Jiya da za ka ga abu, wani abun baka san shi ba, baka taɓa yin shi ba, wani abun za a iya gwada maka ga da za ka yi in kana tare da manya. Dole wasu abubuwan koda da ƙwarin, ai akwai maganin ƙwarin.
Ka san an ce daji uban maraya.
Gaskiya ne.
Kuma daji an ce a tafi a sarki, a dawo a malam.
A dawo a malam.
Ɗan Zuma na Rabi, jakunan ka mutane, sanda muka hira da shi, na ga wata shaririyar watan mazo ɗakin shi.
Gaskiya ne.
Abin da ya ban mamaki, ɗan Zuma ya kashe abubuwa da yawa.
Gaskiya ne.
Amma ya zo ga zomo, zomo ya mashi ƙwari.
To.
Shi sa na ce akwai abin da banda tsari, akwai naman da ya taɓa yi maka ƙwari a cikin sadda ka fara halbi zuwa yanzu, ko kuwa abin yake?
Gaskiya tun da na fara farauta har yanzu ba abin da ya taɓa taɓa ni.
Na'am. Ana cikin yi lafiya lau?
Kuma har yanzu lafiya lau nake hidimata.
Na'am. To Bauchi.
Ana ta rigakafi.
Na'am. Bauchi, a ɓangaren yawo, da ina da ina ka je A cikin ɓangaren kudancin Najeriya, tunda na ji kai magana kudu.
Na yi farauta. Tun daga farko dai nan da na tafi, duk dai abokan da ake tafiya dai da daɗi ba daɗi tun suna ɗan jan mu. Na taka Abuja cikin Kyati. Na taka Taka Lafiya. Na ɗan shiga nan lunguna dai da sauransu, wanda wani gurin ma sai dai in ka dawo daga baya za ka ji labarin shi. Dan ba ni na kai kaina ba, Allah ne.
Wani wurin baka ma san sunan shi ba, kai dai kawai ka
Wallahi ban san sunan shi ba. Abokai ne dai da sauransu da muke hulɗa da su. Wata tafiya za a ce gashi gashi, ce mu tafi. Haka dai muke riƙe musu jaka, muna bi dai muna ganin yadda ake yi. Gashi mu ma a hankali har mun fara samun, mu ma muna ɗan tafiya da wasu ma suna sha'awa.
Kun fara samun masu Yau ga ma ɗaya ka samu yanzu, ga nan kusa da kai.
A ni ai yanzu ina tare da mai gida, ina tare da mai gida.
Yanzu Bauchi, a cikin namomin da ka kashe, wani nama ne wanda ka taɓa kashewa wanda kai da kanka ka ji daɗin kashe wannan nama kuma kana alfahari da nama, kuma ko yanzu ka tuna ranka na yi maka wari?
Gaskiya.
Wani nama ne ka taɓa kashewa?
Kamar manya ko ƙananu?
Kowane iri ma.
Kai, gaskiya na bugi nama. Dan daga kan su zomo dai zuwa abin da ban buga ba dai a cikin namun dawa manya, tunda har tunku mun buga.
Me kai yaro baka sa?
Da su kaɗo, i wallahi mun buga. Har tunku mun buga. Muka zo nan Abuja muka sai da shi. Tun a lokacin ma ba wasu kuɗi ba ne ba, amma kuɗin suna da daraja.
Na'am. Kuɗi ba yawa amma za su iya yin hidima.
Gaskiya sun yi hidima, an gode. Mun bugi tunku da su kaɗo da sarki da su kore, duk 'yan Kano ne. Mun buge shi akan wani tsauni. Karnuka suka kama shi. To wannan shine muka ɗauko muka kawo shi nan cikin garin Abuja muka sai da shi.
Don Allah.
Muka sai da shi, muka zo nan dai sai zomaye da sauransu wanda aka yi ta, amma kwana 2 a dajin ba a fito ba. Sai dai a turo yara, a turo mu zo mu sai da naman mu koma a sai karnuka abinci.
Wato wannan farauta dai an ci an sha.
An ci an sha domin Allah, an gode.
A ɓangaren jihar ku ta Katsina, in aka yi nan, akwai inda kake da ido nan wurin inda ka taka daji?
A'a, sosai gaskiya.
Na misali.
Nan kudu kudu ko
Wurin arewa nan, yamma, yamma, amin, yamma wurin Katsina ɗin nan.
Nan wajen Katsina?
Eh.
Eh, gaskiya ban yi nisa ba a nan.
Baka nisa ba a yankin Katsina.
A nan Wallahi, saboda nan duka dai wanda muka tafi da su, su Nasiru Kutu, yan Malumfashi ne. Duk mun taka dajin gwamna nan, in ka koma nan wajen kenan.
Na'am, na san dajin gwamna.
Mun taka dajin gwamna, mun taka da su. Da su dan London, wani yan Malumfashi ne. Da su Bahago. Duk mun yi tafiya da su a Malumfashi.
To Bauchi, wani kira gare ka ga sauran mafarauta? Ka ce ita dai wannan hidima hidima ce ta haƙuri.
Ta haƙuri.
Domin ɗayan biyu, akwai samu cikinta, akwai rashi cikinta.
Akwai rashi ƙwarai.
Wani kira gare ka ga sauran 'yan uwanka mahalba da mafarautan kere da masu tarko?
To, ni abin da nake ƙara kira, kamar da sarki suke gaya mana, kuma muna tare da manyan mu ma a nan gida. Wanda muke tare da su suna nuna mana, su Alhaji. Su Alhaji yana nan, na so ma a ce yanzu na gan shi, shine mai gidan Eh, shine mai gidanmu, ga ma ɗan shi nan.
An ce ayan aika baya nan.
Yawwa, saboda muna takama da su kuma muna alfahari da su. Saboda tunda muka taso muka ga suna yi, mu ma muka ji abin, kuma tunda mu mun ga manyan mu na yi, mu ma sai muka ga abin nan da suke, an ce bin na gaba bin Allah.
Allah, gaskiya ne.
In ka ga abin da babba yake yi, don haka ake so yaro kada kana babba ka riƙa nuna mai hanyar banza.
Gaskiya ne.
Shi ma ita zai yi.
Ita zai yi, gaskiya ne.
To muka ga abin nan da suke su kuma yanzu sun fara ajiyewa, muka ce to abin nan fa ba zai yi Sun fara manyanta.
Ba zai yi ba, bari a ɗauka a riƙe.
Mu kuma yanzu muke ta gungurawa da su. Suna ɗan nuna mana, in muka yi nan sai su ce ku bi ta nan, in muka biyo nan sai su ce haka dai muke ta lallaba su ne iyayenmu, su Alhaji kenan, Alhaji Sama'ila nan gidan Jarumi. Yawwa, to gaskiya muna na'am, muna jin daɗi da tafiyar tamu da muke da su. Dan haka Jamilu, wannan hidima, dan Allah dan Annabi, Allah Ubangiji ya ƙare mana jagora a ciki.
Amin saboda Annabi.
Allah kuma ya ƙara tsare mu.
Amin saboda Amin saboda Annabi.
Allah ya ƙara rufa mana asiri. Saboda abu ne mai haɗari.
Gaskiya ne.
Yawwa, me yi shi ya san yadda yake gani.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, ko ka je ka dawo ko kuma baka dawo.
Ya ne abin da ke ban mamaki Bauchi, wannan kwanan da kake yi daji, wai ko kuma ka taka yanzu da muka taho nan bisa hanyar mu na gana ta leke leke cikin ice, ni ba zan iya leke wannan wannan ramin ba Bauchi, amma kai na ga haka na kwanta, wai leka kake.
A'a, ai To, ka san shi
Gani nake in kaga abun kamu a nan wurin duk da babu bindiga kana iya sa hannu.
To, ka san shi mai nema a duk lokacin da ya tafi, ko ba komai a hannun shi, ya saba yana sa rai.
Zuciya ce kawai ke yin abu.
Zuciya ce take harbawa, sai ga kamar na leƙa nan gurin zan iya samun wani abu wanda nake tunanin ina neman shi, ban same shi a can ba, a nan zan iya samun shi.
Babban magana.
Dan haka duk inda na ga ice ko kuma wani guri mai yayi, ƙoƙari nake in leƙa an ga me zan gani a gurin.
Bauchi, me ya sanya mahalba suka shahara ƙwarai wurin rashin ruwan magani da kuma wurin rashin gulmace-gulmace?
To gaskiya ita hidima irin wannan, saboda idan na hana ka, ni ma in an hana ni, ai ba zan ji daɗi ba.
Gaskiya ne.
Saboda ita rayuwa da kake gani, Jamilu, Yanzu muna tare da kai, sai na ga wani abu, kai kuma daji kake, ni ma daji nake. Abin nan ya zo zai cutar da ni ko kuma zai cutar da kai, kuma kana da maganin abin. Shi dai maganin nan ba ɗaya bane.
Ba ɗaya bane.
Yanzu in na baka wani, in na ɗauki wannan na baka, ai akwai wani.
Akwai wani, ƙwarai kam.
Ka gani?
Ƙwarai kam.
Kuma kullum nema muke ƙara yi. Kullum nema muke ƙara yi.
Gaskiya ne.
To don saboda haka wannan hidima, Jamilu, dole mu yi haƙuri, mu ɗauke ta kawai bisa za mu iya. Kuma dukkan wani abu da zai gitta mana, wanda zai ɓata mana rai a wannan hidima, mun kullum roƙon Allah muke. Allah ya kau da shi.
Haka. A ƙarshe Baushi, wace alaƙa ke tsakaninka da Ɗan Juma na Rabi?
To, Ɗan Juma mai gidana ne. Ɗan Juma na Rabi na Adako mai gidana ne shi ma gaskiya. Saboda mun zauna da shi haka, muna gaisawa na mutunci da sauransu, ina bin shi sau da ƙafa. Kuma dukkan abin da ya rarumo zai kira ni ko in kira shi in ce mai sarki ya aka yi, ce in zo. In na je muka zauna, duk abin da na ga ya doɗe min, zan tambaye shi in ce kaji kaji, ya ce min ba matsala, zauna nan.
Za ka tambaye shi.
Kaga ko ya zama mai gida.
Ya zama mai gida, gaskiya ne, gaskiya ne.
To kaga ko ba zan manta da shi ba.
Mu ma da muka je gidan shi mun sha ruwa da magani, mun ci tuwo da magani, mun kai ni har gani nake ma yanzu kamar aka yanka ba za ta kama ba.
To shi dai sarki Dan Juma mutum ne Allah ya yi shi wanda ba wani bane ba kuma wani ne. Saboda ya yi zama a Kano, ka san wannan Ya zo na gidan ɗan Asaban Dodo, mai gidan shi ne.
Na san wannan. Ƙwarai kau.
To dan saboda haka labarin yana da yawa.
To, Jamilu Bauchi suna na ɗan autan mahalaba na garin Katsina. Bauchi, muna godiya da damar da aka bamu da kuma irin karramawa da aka yi mamu. Allah ya saka da alkhairi. Mun so mu iske wannan dattijo, amma dai Eh, tun daga ɗan shi zamu ɗan tattauna da shi ko da a taƙaice ne, in dama ta bamu dama zamu sake dawowa.
Alhaji ko? A to anan gida ne, ya zama gida.
Eh, ga ya zama gida.
Saboda ina tare da ku, dole duk wani abu da za a yi ta waya ko ina nan ko ban nan dai na ci inda kuke zan tare ku.
gaskiya ne. Gaskiya ne, insha Allah za mu samu dama.
Akwai kuma abokan tafiya ta nan wanda muke tafiya da su. Akwai Nura, akwai Abbas, akwai si Alhaya Malam, duka dai duk suna sha'awar hidimai. Da si Khalid, duka dai duk abokan tafiya na.
Na'am, to shikenan.
Yawwa.
Muna godiya Bauchi. In yanzu kuka lalube mu, in yanzu kuka lalube mu, in yanzu kuka lalube mu a Jamilun Kulu TV, za ku tozali da abubuwan da muke ɗorawa insha Allah.
Ai, to
Bauchi, muna godiya, Allah saka da alheri.
Mun gode, Allah ya ƙara rufa mana asiri, ga kuma ɗan.
Amin.